Matata akwai dalili, akwai dalili matata akwai dalili. Komai yana faruwa da sanin Allah da mu gane. Matata iya gwargwadon hali zan yi bar mutane. Yadda da kaddara shi ke samawa sukuni. Komai ya faru da mu matata akwai dalili. Ha, akwai dalili. Ha, akwai dalili.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baiwar Allah, lafiya kika shigo wa mutane gida babu sallama?
Kada ki damu da sallama ko tambayar ni wace ce. Ke ce Fauza, matar Idris?
Eh, ni ce.
Kuma kaman wannan ciki nake gani a jikinki, in dai ba ƙarya idanuwa na suke nuna min ba? Idris ɗin ne ya miki shi ko da shi kika zo?
Baiwar Allah, wannan wani irin tabbayar rainin hankali ne. Ni wallahi ba ma yarda da ke ba.
Kwantar da hankalinki, ba zan cutar da ke ba. Amma wannan cikin da ke jikinki ba za ki haife shi ba, don cikin da zo karɓa yanzu in dai na Idris ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku.
Ba ma ki shiga uku ba.
Dakta, ka taimake ni. Domin kuwa a halin yanzu ba ma yajin da ta yi ne yake damuna ba. Abin da yake damuna wannan maganar da ake jifana da ita, ko kuma in ce take jifana da ita.
To me zai hana mu je mu same ta mu yi magana da ita?
Ba na jin za ta saurare ka. Domin kuwa idonta ya riga da ya rufe. Tun da nake da Fauza, ba ta taɓa bijirewa umarni na ba ko ta ɗaga min murya. Amma sai gashi Fauza ta kalle ni, har ta mun kashedi da babbar murya.
To gaskiya ita ya kamata mu samu, domin duk abin da za mu tattauna a nan gurin a banza ne. Domin ita ce ya kamata mu yi bayani ta gamsu, ba kanmu za mu gaya wa.
Gaskiya to, me zai hana mu je mu samu wakilinta?
Waye shi?
Wani malami ne a Shika yake. Ƙanin babanta ne.
Malami? To wani irin malami? Ka san ko mu a asibiti muna da malaman jinya.
Wannan malamin addini ne.
Malamin addini ko mai ilimin addini?
Malamin addini ne, sannan kuma yana koyarwa. Kaga ya haɗa duka.
To, ina ganin shi ya kamata ka samu kai masa bayanin komai. In dai malami ne, na tabbata za ka samu sauƙi.
Amma me yasa ka ce haka?
To abin da ya sa na ce haka, ka san aljanu ko sihiri, malamai su ne a haƙun da ya kamata a je a samu.
Su yi duba da azkar da waye da suke yi, su ne za su iya gano menene ainihin matsalar, ba fa wai asibiti.
To yanzu doctor, yaushe za mu je?
Eh to, gaskiya ka yi haƙuri ka je kai kaɗai. Amma ina so ka sani, kafin ka tafi ka tsaya ka yi tunani sosai da gaske. A cikin mutanen da kake mu'amala da su, waye zai iya jifan ka da sihiri ko wani abu?
Gaskiya ba na jin a dukkan mutanen da nake mu'amala da su akwai wanda zai iya min asiri.
Ka tsaya dai ka yi tunani.
Doctor, gaskiya babu. Za ka wuce kenan?
Eh, zan tafi, akwai wani patient da nake so zan gani a Big Time Hospital.
Okay. Shi kenan.
To shi kenan.
Assalamu alaikum. Matata ta kaina. Kinga. Yau ina tafa da wani kyakkyawan albishir gare ki rabar raina. Kin san me? Awa ɗaya da ta wuce ina matsayin PRO a kamfaninmu, amma a halin yanzu na koma secretary. Yanzu haka albashi na ya tashi daga matsayin 150,000 ya koma 210,000. Ki taya ni murna farin ciki.
Na taya ka murna.
Na gode miki sosai.
Sweetheart. Cikin da yake jikina ya ɓare.
Ban gane me ki faɗa.
Ina nufin cikin da yake jikina yanzu babu shi. Ya zube.
To amma garin ya haka ta faru?
Wallahi ne ma ban sani ba. Kawai ina tashi daga bacci na ga jini yana ta zuba a jikina.
Komai yana faruwa da sanin Allah da mu gane. Matata iya.
A gaskiya ko na jajanta miki sosai, Fauziya.
Ni ma kaina na jajanta wa kaina.
Kin san duk cikin ƙawayenmu da muka yi aure tare, kowace ta haihu, ke kaɗai ce Allah bai nufa ba.
Allah yana sana da ni.
Amma kuma gani nake kamar laifinki ne ba.
Laifina kamar yaya?
Kina da matuƙar taurin kai, ba kya ɗaukan shawara. Babu yanda ba a yi da ke kije Skyline, amma sai ki kafe da ƙyar da maƙyarƙyata ake samu kije. Da kina Skyline da haka bata faru ba.
Babu ruwan Skyline da ɓarewar cikin nan da nai. Kawai dai Allah ne ya ƙaddara haka.
To yanzu wani mataki kika ɗauka kenan?
Mataki kamar yaya?
Fauziya, cikin ki fa ya riga ya zube har sau biyu. Ya kamata ki fara tunanin yadda za a yi ki kare faruwar hakan nan gaba.
Ki sani duk abin da ya faru da bawa muƙaddari ne daga Allah. Duk duniya babu wanda ya isa ya canza wannan ƙaddarar.
Wai me yasa daga an taɓa ku sai ku dinga cewa ƙaddara, ƙaddara, ƙaddara? Ba fa komai ne ake ɗora mawa ƙaddara ba. Haka kurin kawai sai ki ce kin daina yin sallah saboda Allah ya kaddara ke ƴar wuta ce ko ƴar aljanna? Ko kuma kawai sai ki ce a'a, ke yanzu ba za ki ƙara neman kuɗi ba saboda ya Allah ya ƙazarta arziki da talaucin ki ko? Sai ki naɗe a gida, sai ki kwanta, shi zai zo ya sami ki a inda kike. Dalab, ki yi tunani.
Jamila, yanzu me kike so na yi?
Ki yi bincike. Saboda tabbas babu wani abu da yake faruwa babu dalili. Tabbas Fauza, akwai dalili.
To, zan ci gaba da addu'a. Allah ya yaye mu.
Fauziya, duk fa mutumin da yake so ya ƙoshi dole sai ya ci abinci. Haka kurin za ki ɗaga hannu ki ce Allah abinci kawai sai ki ji kin ƙoshi babu wani dalili. Kawai kuma sai ki ce kina so ki je Kaduna ba tare da kin hau mota ba, kawai saboda kin ce kina so, kawai sai ki ganki a Kaduna, shi ma babu wani dalili. Dole da akwai dalili.
Kai. Wai ke baki yarda da Allah ba ne? Kenan baki da tauhidi ne? Haba.
Oh, really? To, tunda haka kika ce, ba zan matsanta miki ba, don kar na je na sanya miki shubuha. Amma to, kawai dai zan taya ki nima da addu'a. To, tunda haka ke so.
Da dai yafi.
Kin ga ba wannan ba. Me zan samu a gidan nan saboda yunwa nake ji?
Ga ki ga kicin ɗin nan, ki je ki duba da kanki.
Oh, really? Ni zan tashi ma in yi girkin saboda yanzu na zo ina ce miki zan ci abinci.
Ka san kwa yau mutuniyarka a gidan nan ta yi ne?
Jamila?
Mhm. Ai mun kai ruwa rana da ita a cikin gidan nan.
Filosofa kenan. Tana burge.
Ban gane ba. Jamila tana da hawa kai, surutunta shi kadai zai iya canza maka tunani.
Ni kuma sai nake ganin akwai ilimi a cikin surutun nata. Kawai bata san yadda za ta sarrafa maganar ta ba ne shi ya saka.
Kai kaga haka?
Kin ga, ni kwanciya ma zan yi saboda gobe da sassafe zan fita.
Ka manta gobe Asabar ɗin ƙarshen wata? Sai goma?
Haka ne fa, wallahi na manta, amma da duk da haka gaskiya kwanciya zan yi. Dan na gaji sosai.
To abokina, kamar yadda scanning din ya nuna, yaro ne namiji kuma yana nan cikin ƙoshin lafiyarsa kamar yadda ita ma take lafiya.
Masha Allah. Masha Allah. To yanzu babu wani abu da za a bata ko magani haka wanda ta sha?
No, no, no. Babu wani magani da za a bata. Abu dai kawai da ya rage za ki dinga yi shine ki dinga kulawa sosai wajen cin abinci mai kyau wanda zai gina miki jiki domin shi kansa baby din ya amfana da abin da kika ci din. Sannan akwai abubuwa da ya kamata za ta yi avoiding kamar yaji, shan abu mai sanyi, zama a wuri mai sanyi, ka gane, da makamantan irin wayannan abubuwan da zai affecting baby. So duk irin wannan abubuwan ya kamata ta kauce musu domin lafiyarta da kuma ta baby din.
Kin ji dai abin da yake ko?
Insha Allah za a kiyaye.
A'a, ki dai ji fa. Ba wai sai mun tafi gida ki zo ki ce min sai miki ice cream ba, sai ki sha abin sanyi ba. Ki ce min baki san zance ba. Yawwa.
Gaskiya dai kam domin ya kamata a kula sosai, musamman ma ke da kika fuskanci miscarriage a kusan sau biyu.
Gane mun hanya fa abokina. Amma dai insha Allah wannan karin dai ba za a samu matsala ba.
Insha Allah.
Hello, Mala, ya dai? To yaushe bai same ta? Yaushe ta fara? Ah, to ka maza maza ka kawo ta asibiti. E, ko bana nan ta ga likita. Ah, okay, to shikenan, sai kun zo. Ah.
Ka ga fa ya kamata mu tashi mu tafi. Na ga mutane suna son ganin ka, kan mu shiga ma lokacin ka.
Eh, gaskiya ne kam akwai patients da yawa.
Gaskiya.
Ba komai, insha Allah za mu yi waya. In Allah ya yarda za mu yi waya. Bayan nan ma akwai wata magana dai.
Allah ko?
Sai dai mun yi waya.
To shikenan.
Eh.
Thank you very much.
Uwar gida.
Gode sosai.
A gaida gida. A kula sosai don Allah.
To.
Yawwa.
Yawwa, to sai na ji ka.
Masha Allah.
Kin san me na tsara ɗan nan namu da za mu haifa?
A'a.
Da farko dai idan an haife shi, da farko dai zan sa masa suna Ahmad. Sannan kuma idan ya girma, zan sa shi a makarantar addini ya koyi Alkur'ani sosai. Ina sa ran nan da shekara 7 idan an haife shi a ce ya sauƙi. Daga nan kuma zan sa shi a makarantar boko. Bayan nan kuma duk abin da yake so zan yi masa.
A'a, ba dai duk abin da yake so ba.
Eh mana, to kai kina so a ɓata ɗan rai ne.
A'a, ba za a ɓata mai rai ba, amma kuma ba duk abin da yake so za a bar shi yayi ba. A bar shi yayi mai kyau, mara kyau kuma a hana shi. Ya kake ta yin dariya?
To ai na ga tun kafin mu haife shi ma har mun fara gardama a kansa.
Irin wannan magana ai tana da amfani. Ba wai sai ranar da ya zo ba, kaga an fafe gora ba sai ranar tafiya ba.
Na ji, kin ga ni dai barin samun ci abinci na kan na makara gurin aiki.
Ta, ya sauri.
Ko?
Matata akwai dalili. Akwai dalili matata, akwai dalili. Komai yana faruwa da sanin Allah da mu gane. Matata iya gwargwadon hali zan yi bar mutane. Yadda da kaddara shi ke samawa haye sukuni. Komai ya faru da mu matata.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Farin ciki na. Yau fa na zo da wani kyakkyawan labari. Amma kafin na gaya miki, fruit ɗin da na kawo kina sha kuwa? Domin kin san likita fa ya ce ki dinga sha saboda zai ƙara miki vitamin. Shi yasa na siyo da yawa na ajiye a fridge. Kin ga shi ma yaro na da yake cikin ki sai ya samu ya ƙara lafiya ko? Kin san menene? An biya min umara. Wani abokina ne da muka yi makaranta da shi, shi ne ya biya mu.
Cikina ya ɓare.
Da gaske ko da wasa?
Na taɓa maka wasa irin wannan ne?
To wai me yake zuba miki da cikin nan ne?
Kawai ba daga kwanciya ne mafarki shikenan.
Akwai dalili matata, akwai
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Akwai dalili matata, akwai dalili. Ha, akwai dalili.
Umma, abin nan ya yi yawa, gani nake kamar ba ni da lafiya.
Ba haka ba ne, lafiyar ki ƙalau. Ƙaddara ki ce haka Ubangiji ya ƙaddara miki. Kuma ya kamata duk abin da Allah ya maka a rayuwa, ka kyautata masa zato ba ka munana masa.
Wallahi Umma, ina jin tsoro kar Idris ya gaji da ni ya ƙaro min kishiya.
Kin ga, insha Allah haka ba za ta faru ba. Idris yana da hankali, yana da fahimta, yana da karatun addini. Ki yi haƙuri.
Sa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Sannu da
Sannu da zuwa. Sannu da zuwa.
Shi haka wannan abu kuma ya ƙara faruwa. Allah ya kiyaye gaba. Ubangiji Allah ya mayar muku da mafificin alkhairi.
Kuma dama ina son
To.
biya mun kujerar Makka, insha Allah zan je umara.
Masha Allah, alhamdulillah. To kaga irin lamarin Ubangiji kenan. Idan bai baka ta wani ɓangaren ba, sai baka ta wani ɓangaren. Allah ya sa albarka.
Bari in tashi in ɗauko passport ɗina.
Ta.
Zan je za a yi visa.
To ba damuwa. Allah ya dafa. Allah ya shiga lamarin.
Na fita da iya cewa akwai wani abu da yake buƙatar in taimako da shi.
Fauziya, maganar gaskiya, wannan abun wallahi ba kaddara ba ne.
Akwai dalili.
Idan har ciki ya zube sau ɗaya, zai iya kasancewa kaddara ko kuma tsautsayi. Idan kuma har ya ƙara kasantuwa a na biyu, to tabbas da akwai wani abu wanda yake faruwa, wanda kuma sai mun bincika tukunna za mu sani.
To me kenan za mu bincika?
Ke baki sani ba, sannan kuma ni ma ban san wannan abun ba. Bincike shine abin da zai tabbatar mana da sahihancin menene abin da yake faruwa.
Kai jama'a, Jamila, ba fa kaina wannan abin ya taɓa faruwa ba.
Bincike shine rabin nasara, Fauziya. Idan da a ce Newton bai yi bincike ba, da har yanzu ba mu san da gravity ba. Sannan kuma da Charles Darwin bai yi bincike ba, da har yanzu ba mu san asalin halittar mu ba. Kin ga kenan bincike yana da matuƙar amfani.
Jamila, ke malamin makarantar boko ce, amma na fahimci ba kya iya bambance inda zaki ba wa yara darasi da kuma rayuwarki ta zahiri.
Really? To ai muna yin ilimi ne na boko ko na addini saboda me? Saboda mu yi amfani da shi wajen rayuwarmu ta yau da kullum. Ba kuskure ba ne wannan. Akwai ina lesson, lesson ne.
To, shikenan, amma ke meye tunaninki akan wannan abu?
Matakin farko, dole sai dai in a dangana da wajen likitoci. Su bincika shin da akwai wata cuta wacce take iya haifarwa da mace haka? Idan har suka bincika aka ga da akwai wannan cutar, sai a duba shin ke kina da wannan cutar? Idan har kina da wannan cutar, sai a ɗora ki akan magani. Idan har baki da wannan cutar, sai mu ƙara garzayawa wani gurin. Shi ma fa gurin masu ilimin bincike. Sai su ƙara bincika mana ta wannan ɓangaren menene matsalar. Amma bari in gaya miki Fauziya, dole hakan ba za ta taɓa yiwuwa a banza ba sai da akwai dalili. Tabbas akwai dalili.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ya aka yi?
Ina son za mu yi magana ne.
To, Allah ya sa alheri ce.
Me zai hana ka yi wa abokinka magana akan wannan matsalar? Maybe ko ina da wata cutar ne daban.
Kar ki damu sweetheart. Mu bar wa Allah komai.
Ya kamata a ce mun yi bincike akan wannan abun, ba wai kawai mu yi addu'a ba.
Shikenan, ba damuwa. Za mu tuntuɓi doctor gobe kafin in tafi.
Allah ya yarda.
Amin.
Wallahi abokina, ka san menene ne? Wato tun kwanaki nake so mu yi magana da kai, amma wato abubuwa sun min yawa, kaina ya kulle da yawa, kaina yana ta hayaki wallahi, busy, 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 busy.
Haka ne fa, ka san harkokin yanzu duka sai a hankali. Ni ma ban samu mun yi magana da ita ba sai jiya. To gaba ɗaya hankali na bai je gurin ba sai bayan ma mun yi magana da ita.
To ka san wato a tsarin aikinmu idan mace ta samu miscarriage ba sau ɗaya ba, ba sau biyu, more than two times. So ba wai naɗa hannu muke mu ce kaddara ba ce ko wani abu. Bincikawa muke yi domin akwai mata sukan gamu da wani infection, womb infection muke kiransa. Yana iya haifar musu da irin wannan matsalar ta miscarriage wanda muke kira CDI.
To yanzu ta yaya za mu gano matsalar kenan?
Wal yanzu ma maybe da kun zo da ita za mu iya dubawa mu gani, idan matsala ce sai mu ɗora ta kan magani.
To ai sai in kira ta ai. Ai ka gara in kira ta ta zo. Ai duk abin da za a gama kafin in tafi gaskiya sai na fi samun kwanciyar hankali.
It's okay. It's okay, a kira ta.
Hello, Fauza. Lafiya ƙalau. Kin ga ki shirya ki fito yanzu ki same ni a asibitin Dr. Mansur. Da Allah ki sauri.
Ni fa har yanzu baka gaya min kwana nawa za ka yi ba.
Ai ba zai wuce sati 2 ba. Kin san umara ba kamar aikin hajji ba ne, ba a wani daɗewa. Kin san umara ba kamar hajji ba ne, ba a daɗewa sosai.
Tabɗe sati 2 kuma?
Ko yayi kaɗan ne sai in ƙara sati 2 a kai.
Ka ƙara ka gani.
To in na ƙara ma me zaki?
Amsar wannan tambayan taka ka bari sai ka je Saudiya. Idan kai sati 2 ka ƙara a kai, za ka san amsar tambayan.
Ai ba zan so in ɓata miki rai ba.
Yanzu dai me kike so tsaraba wacce zan kawo miki daga Saudiya?
Garin Saudiya gari ne mai tsarki kuma ana amsa duk wani addu'ar mumini. Kawai abin da nake so shine idan ka je kai mana addu'a akan wannan matsalar tamu.
Shikenan, na yi miki alƙawari, ita ce addu'a ta farko da zan fara yi.
To na gode.
Allah ya miki albarka.
Amin.
Kamar kin san da yunwa na dawo.
Shi yasa na je na dafa maka noodles na kawo ma.
Ko fa ta yi daɗi.
Albishirinka.
Goro. Fari ma ƙatoto ma kuwa.
I'm pregnant.
Kina nufin kina da juna biyu kenan? Wow. To ai wannan albishir ɗin ma ya fi abincin gabaki ɗaya. Ni na ma ji na ƙoshi.
A'a, ka ci abincinka. Na faɗa maka ne domin ya ƙara mashi gishiri.
Kai, alhamdulillah. Allah na gode maka. Dama na faɗa miki. Addu'a mumini fa ba ta faɗuwa ƙasa banza. Yanzu ba gashi kin gani ba?
Kawai dai abin da za mu yi addu'a Allah ya bani ikon haihuwa lafiya mu ga ɗanmu ko ƴarmu.
Insha Allah. Insha Allah. Farin ciki na dole ni ma miki surprise. Ka masha Allah.
Ko za ka sha ne kake kallo?
A ki sha ɗin naki ne ke kaɗai. Kun zo in baki a baki ne.
Zan iya sha da kaina.
Kin san fa ba na son ki wahala.
Kiran ka fa ake.
Wai weekends ɗin ma ba za a bar nan huta ba.
In miƙo maka?
A'a, kin ga so na ki huta. Ai ba na son duk wani aiki a cikin gidan nan. Daga yanzu ni zan dinga yi. Kin ji ko? Hello? Ismail ya kai? Gaskiya ba zan samu zuwa ba. Amma abin da za a yi ka kira Usman. To shikenan.
Da haka.
Kin ga, ni fa so nake in ɗauki hutu a gurin aiki domin mu samu mu reni wannan ɗan namu tare.
Yanzu kana nufin ka za ka rena ciki?
Ah, sosai ma kuwa, ga ba shi ma na fara ba. Yanzu me kike so in kawo miki?
Ruwa za ka kawo min. Daga yanzu sai a fara.
Ruwa? To shikenan, an gama. Bari in zo in kawo miki ruwa.
To shi kenan.
Ina zuwa.
Amma fa ko ba ƙaramar matuƙar kyau wa'innan kayan bebin ne ba wallahi.
Ni kuma gani nake yi kamar za su fi kyau da na mace wallahi.
Ikon Allah. To kuma ban da abin ku shi kayan jariri ina ruwansa da wani kalar mace ko namiji?
Fauziya, a scanning ɗin me suka ce miki? Mace ce ko namiji?
Cewa suka yi namiji.
Ha. Kai, alhamdulillah.
Kun ga, ku dakata. Ni fa duk ban yarda da wannan abun ba. Tsabar Yahudanci ne fa yasa ake wannan maganganun. Kuma kun yarda kenan.
Umma, ba wai Yahudanci ba ne ba. Kawai dai kin san halin mu Hausawa ne. We are static, not dynamic in cultural development.
Kin ga, ni ban fahimci me kika faɗa ba. Gaya min da yaran da nake ji dalla dalla domin in gane ko kuwa.
Umma, Ita fa duniyan nan kullum ƙara samun ci gaba ake yi. Kawai dai majority wasu mutanen ba su fiye karɓar ci gaba ba idan ya zo. Sai ki ga ana kawo cewan wannan abin haramun ne, a'a wannan abin yahudanci ne, wannan abin so so on dai. Shi yasa kawai za ki ga wani abin sai dai kawai dai Allah da ya kyauta.
Uwar iya matan baba. Wannan mijinki ya shiga uku da wannan iyayen naki.
Umma kenan. Haka muke fafatawa da ita a cikin gidan nan, duk abin da aka yi komai ba mu iya ba. Ta kaɗai ce tafi iyawa.
Really? Really? To na ji na karɓa. Yanzu dai ba wannan ba. Idan baby ya ƙaraso, wani suna za mu same shi?
Kai, kai Jamila, inna lillahi. Dan Allah ki bari a haihu ma lafiya ko?
Kinga, insha Allahu rabi, lafiya kalau za a haihu.
Yawwa.
Allah.
Yawwa umma. Kin ji yadda ake batu. Kina ji? Ciki na ya dan fara abin, kin gane?
Kai. Kin fara ko? Bari in je in kawo muku.
Yawwa. Gona.
Allah ya kawo mu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan karan ban zo da wuri ba. Shi yasa na zo da addata saboda na san yanzu yaron cikinki ya soma girma.
Baiwar Allah, wace ce yake? Me yasa kike bibiyar rayuwata?
Ba lalle ba ne sai ka yi wani abun za a mayar maka ba. Wani lokacin kyauta ake baka ba biyan bashi ba. In dai har kin gani ko ban zo inda kike ba, aikin gama ya gama.
Ha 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 ha. Babu abin da zai hana ɗaukan ajiyata da ke cikin cikinki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Domin kadara ta ce ba taki ba. Sadaukarwa!
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Matan nan ta ƙara dawowa.
Wace ta ƙara dawowa? Wace ce?
Matan da nake gaya maka tana zuwa a mafarki ta ƙara zuwa ma.
Akwai dalili matata.
Ki daina wannan kukan. Allah fa yana sanar da mu.
Tun yaushe muke addu'a, tun yaushe muke yi, amma har yanzu ta ƙi karɓuwa. Wallahi na gaji.
Kinga, duk wata fa'adda ta mumini, insha Allah karɓaɓɓiya ce a gurin Allah subhanahu wata'ala. Mu yi haƙuri mu ƙara dagewa wajen yin addu'a, ina mai tabbatar miki da ba daɗe ko ba jima Allah zai amsa mana addu'a.
Gaskiya a'a, ni kawai mu nemi mafita.
Kinga, mu yi haƙuri. Kamar yadda Annabi Zakariya ya yi haƙuri na tsawon shekaru bai samu haihuwa ba. Sai bayan ya tsufa sannan Allah ya azurta shi da ɗan Annabi Yahaya.
Gaskiya gaskiya ne a'a, duk wanda ka gaya wa matsalarka sai ya kawo maka wani tawili. Gaskiya a'a. Haka za mu tsufa kenan ba mu da yara.
Ba Hausa, me yasa ke faɗin irin wannan?
Akwai dalili. Akwai dalili.
Kin ga abin da nake gani kuwa? Alhamdulillah. Dama an ce wani hannun gabawa baiwa ne. Yanzun nan aka turo min wannan saƙon. Wani an maida ni branch manager na office ɗin. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Allah na gode maka. Na gode maka. Daina kukan nan.
To wai me ya haka? Me kuma haka yake nufi?
Wallahi kuwa, kuma ni ma abin nan ya fara damuna.
Kullum ai ta magana guda ɗaya.
Ciki ya zube. Ciki ya zube. Shikenan magana babu wata.
Duk lokacin da abin zai faru, sai na ga wata mata ta zo wai karɓan abin da ke cikina. Kuma na faɗa miki tun wancan lokacin, Umma.
To wai wace ita wannan mata da kike gani? Wace ce ita? Gaskiya na fara tunani. Akwai hannu a cikin wannan al'amarin.
Wallahi Umma, ban san wace ce ba, saboda tun lokacin da abin zai faru, Umma, fuskanta a rufe take zuwa.
Ki tafi wannan al'amari, Jamila.
Shi kuma Idris, wani matsayi ya samu a ranar da cikin ya bare?
An ba shi branch manager a cikin ofis ɗinsu.
A gaskiya da akwai alamar tambaya akan mijinki, Fauziya.
Alamar tambaya kamar yaya?
A lokacin da cikinki na farko ya zube, mijinki ya samu aiki a babban kamfani. Sannan a lokacin da cikinki na biyu ya zube, an yi wa mijinki ƙarin matsayi a wannan kamfanin. Sannan a lokacin da cikinki na uku ya zube, an ba wa mijinki kyautar umara. Sannan a lokacin da cikinki na huɗu ya zube, mijinki ya samu ƙarin matsayi na branch manager a wannan kamfanin.
Akwai dalili matata, akwai.
Ba zai taɓa yiwuwa duka wannan samu da rashin ya dinga faruwa a lokaci ɗaya ba. Kawai saboda haka Allah ya so ba. Dole sai dai idan har an saɓa wa wani abu daga cikin dokokin halitta. Maganar gaskiya, Fauziya, da akwai dalili. Akwai dalili. Akwai dalili.
Ban gane abin da kike nufi ba.
Ban gane baka gane abin da nake nufi ba. Ina so ka faɗa min me yasa idan na ɗau ciki yake zubewa, kuma matar da nake gani a cikin mafarki na wace ce?
Lafiya ki ƙwalau kuwa? Yaya za ki zo ki sani a gaba kina min irin wannan tambayoyi?
Ina son ka gaya min gaskiya. Duk lokacin da zan yi ɓari, kai kuma samun nasara kake yi a wajen aikinka. Me hakan yake nufi?
To shikenan, idan Allah ya ikonsa sai ki ce sai na san dalili? Ke yanzu idan na tambaye ki me yake zuba miki da ciki, wace amsa za ki bani?
Amsar da zan bayar ita nake so ka faɗa min yanzu. Wallahi, wallahi ba zan ɓoye maka ba, ina zargin ka da amfani da yarana wajen mafiyanci ko asiri don samun ɗaukaka a wajen aikinka. Don haka akwai dalili, kuma kai kaɗai ka san dalilin.
Subhanallah. Kina cikin hankalin ki ko Fauza? Ni kike gaya wannan kalma? Ni ne zan kashe ‘'ya'yana saboda wani san abin duniya? Wallahi kin ci sa'a ke matata ce. Da sai kin yi dana sanin wannan kalmar da ka ambata.
Wallahi ba zan ci gaba da zama a gidan nan ba. Ba zan ci gaba da zama a gidan nan ba. Na gaya maka.
Shikenan, sai ki ta yi. Ni ban san me zan faɗa miki ba. Ban san abin da na faɗa ba.
Komai ya faru da mu matata, akwai dalili. Akwai dalili.
Ina za ki je?
Gidan mu zan tafi.
Idan kika min haka kin min adalci kenan.
Kai ma abin da kai kayi adalci kenan.
Wai mene muke ne? Ni wallahi na yi tunanin magana da kike ɗazuma da ba da gaske kike yi ba.
Na gaji da mutuwar da yarana suke yi. Ka gaya min gaskiya. Me yake faruwa?
Ikon Allah ne. Haka Allah ya ikonsa, ta yaya ni zan sani?
Duk wani abu da yake faruwa a duniyar nan sai da ikon Allah yake faruwa. Dole akwai dalili. Ka faɗa min menene dalilin.
Na lura da cewa wasu ne suke ziga ki, Fauza. Amma dan Allah, ki rabu da waɗannan mutane domin ba sa son ganin zaman lafiyar mu ne.
Kai kuma mai son ganin bayan zuri'ar mu ba?
Kar ki ƙara jefa na da wannan magana.
Wallahi ba zan daina jifar ka da wannan kalmar ba har sai ka gaya min dalili.
Kin ga, kada ki sake ki bar gidan nan ba da izini na ba.
Ba na buƙatar izinin ka don barin gidan nan. Idan ka so ka ce min ma kan na dawo har abada, du ɗaya.
Wannan ba tarbiyyar ki bace a Fauza. Ko da wani ne ya zo ya bani labari, wallahi ba zan yadda ba.
To yanzu ba labari ba ne, A kan idonka ya faru kuma a cikin gidanka. Wallahi idan baka faɗa min yadda yarana suke mutuwa ba, wallahi ba zan dawo gidanka ba har abada.
Komai yana faruwa da sanin Allah da mu gane. Matata iya gwargwadon hali zan yi bar mutane.
Fauza! Fauza!
Yadda da kaddara shi ke sama haye sukuni.
Tun da farko ni dama ina tunani. To amma tsoro na ji kada in faɗa a ƙi yadda daga baya kuma in zo in zama abun zagi. Shi yasa na ja bakina na yi shiru. Amma wallahi ni ina zargin sa.
In ban da abinki Asabe. Ai ke ma Fauziya aiki ce, tunda ke ƙanwata ce. Da kin yi magana tuntuni da an ɗauki mataki. Amma ni kwata-kwata tunanina bai kai wurin ba. Duk da dai an ce zato zunubi ne ko da ya kasance gaskiya.
To yanzu dai ta yi zamanta a gida har sai an yi dogon bincike. Don wallahi wata rana idan ta koma ba cikin ba ne zai ɓare, ita kanta za ta ɓare.
Dama mana. To ni dai yanzu zan je in samu Sabi in gaya masa wannan magana.
A'a, ba sai kin gaya masa komai ba.
Me yasa?
Yana zuwa zai fara ja miki ayoyi ya tilasta miki har sai ta koma. Don haka ki shiru in ya so ya ji a gari.
Ai kuma in ya ji a gari faɗa zai ta yi.
Ai anti, ki ƙyale shi kawai. Ko ya ji ko bai ji ba sai ya miki faɗa. Don ciwon ƴa mace na ƴa mace ne.
To, shikenan, bari ne masa shiru ɗin ko?
Da dai ya fi.
Wallahi Umma, ban taɓa tunanin Idris mara gaskiya ba ne ba shi. Ashe macijin sari kanoƙe ne.
Ai mazan yanzu sai kin yi da gaske tukun za ki cire guda ɗaya na kirki a cikin su.
Allah ya kyauta.
Amin.
Wai me yake faruwa da ni ne? Wasan zarga. Kafa tunanin da mutane suke min samun zargin wani a zuciyata.
Wallahi Idris, ina son ka sosai. Ban ma san yadda zan maka bayanin adadin son da nake maka ba. Ni dai kawai burina a ce na zama matarka.
Sumayya kenan. Wato na daɗe ina neman matar da zan aura. Mai tarbiyya wacce za ta kula min da 'ya'yana. Sai yanzu na san cewa na samu wannan matar. Ke ce mafarki na, Sumayya.
Barka da rana.
Yawwa, barka Hafsa, ina zuwa haka?
Dama kai na tsaya jira saboda na san hanyar wucewar ka ce.
To gani, ya aka yi?
Magana na gaskiya, akwai abin da yake shirin faruwa wanda kuma ba daidai ba ne, shine na ga ya dace in gaya maka ko da za ka zage ni.
To, zagi kuma? To me zai sa in zage ki, Hafsa?
Magana ce akan ƙawata wacce kake so ka aura, wato Sumayya.
Ina jin ki.
Wai ko ka san Sumayya tana shaye-shaye?
Me?
Shaye-shaye.
Shaye-shaye.
Kuma na yi duk ƙoƙarin da zan yi in ga ta daina, amma ta ki ta ji.
Oh boy, wai yaushe za a ƙulla harkar nan ne? Ka san fa na gaya ma wanda zai aure ni har yanzu bai san ni 'yan maduri ba ce ba. Shi yasa nake so a yi sauri a yi ta ta ƙare. Ka a je wata rana a samu akasi.
Kai ƙaramin kai kenan. Maganin ƙarya hallara. Maganin abu kada ma ya faru. Duk fa abin da kika sani cewa ɗan caji yake yi, so dole wata ran sai an gano ɗan caji ne shi. Kisan Hausawa sun ce yadda ɗillin takan yi ɗillin, haka ma waken nan yakan yi ƙosan nan. Idan ba kwa son a gane kuna caji, to kada ma ku fara. Caji ba ƙarya ba ne.
Kai masalata da kai bakar magana cikin gugar zana. Kai ko abu fari ne ba za ka faɗe shi ba kai tsaye, sai ka juya za ka gaya ma mutum.
Yalla rufe mana baki. Ke ina bin ki kuɗin magani fa.
Ah.
Kin ga, ki ƙyale shi kawai. Wallahi shi yasa ni ba na ƙaunar yin shawara da shi. Yanzun ma fa kawai sabida kuɗina da na bayar kwana 3 kenan yau. Babu labarin su. Za a kawo min kayan taya bacci na ji shiru. Shi yasa ma na zauna a nan ina magana da kai.
Oh, ashe ke ma kin gane halin jan ƙarfe. Shi yasa ni bakina kanin kafana. Sallah ce kaɗai ba zai miki gyara ba.
Ke, za ki daina zuwa caji nan ko?
A ƙarya ne wallahi.
Muna magana da ke.
Ko Sumayya, tunda mutumin nan ya zo da maganar aure, me zai hana ki haƙura da wannan shaye-shaye? Kin ga fa idan ya gane kina wannan shaye-shaye, to komai zai iya.
Aikin banza to ke idan ba tsurku ba me ya kawo wannan maganar? Ina ruwanki? Kin ga kin san wallahi ba ni da kyau musamman idan aka shigo gona ta. Don haka ki kama kanki. Ba na son munafurci. Ko dan kin ga kura ta yi lafiya ne?
To me yayi zafi? Daga faɗar gaskiya? To Allah ya baki haƙuri.
Kai, akwai ƙura. Yanzun nan mutanen nan suka diran mana a getsi. Duk sun kama mutanenmu, sun kama su aljan, sun kama waye waye, duka mutane na duk an kame su.
To, me kuma ya faru? Ba dai yan drugs ne suka yi ram da su ba.
To su waye suke mana hawan ƙawara? Su ne suke mana hawan ƙawara ai. Shi yasa na ɗauko jakata ni zan seta.
Ai kuwa dai baka ga ta zama ba jan ƙarfe, baka ga ta zama ba. Sabida wallahi idan suka ƙara kama ka, kai ma ka san sai gidan ɗan kande.
Kuma gidan ɗan kandan nan ka san ba daɗi ba ne. Wallahi sai ka amsa da kanka kana sayar da ƙwaya.
Shi sa ai na bazamo na tau, na ɗauko 'yar jakata daga nan sai birnin Ikko.
To.
Ni zan wuce. Ke, ina bin ki kuɗi, ki turo min ta OPay ina.
Ha, wata kuɗi kuma.
Sai mun yi alo alo kawai.
Sai mun haɗe.
Eh.
Sauka lafiya. Allah dai ya rufe asiri. Ke ko ki ɗan bani abin.
Munafuka.
Shine na ce to bari in gaya maka tunda kai ne wanda zaka aure ta ko zaka iya hana ta.
Na ji daɗin wannan ma da ke gaya. Shaye-shaye Sumayya.
Sosai ma kuwa.
Ka gaya min wani munafikin ne ya zo ya gaya maka wai ina shaye-shaye.
Kin ga Sumayya. Ki gaya min kawai kina sha ne ko ba kya sha?
Kafin in baka ansa, ka fara gaya min waye ya zo ya gaya maka haka.
Ni fa ba tambaye ki ne ki min wasu bayanai ba. Amsa kawai nake so ki bani.
To wallahi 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 ni bana shaye-shaye, kaga dai na rantse maka har sau uku ni bana shaye-shaye.
Mu ga jakan nan.
Ka san dama ba mu yi da kai za ka zo ba, unguwa za ni da ita.
Cewa ne ki bani in ga menene a ciki.
Kayana ne a ciki.
To mu gani, bani jakan.
Kayan lantana ne a ciki. Ni ba kayana ba ne a ciki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sumayya, wannan ba kayan shaye-shaye ba ne ba?
Na gaya maka ba kayana ba ne ba, na lantana ne, ni ban ma san me a ciki ba.
Sumayya, ki gaya min gaskiya. Ko ba komai kin san ina son ki. Kuma zan rufa miki asiri tunda in na rufa miki ne ma ai rufin asiri na ne. Sumayya, kin san ba na son mutum mai shaye-shaye da mai harkar maye. Ko da aboki ne nake tare da shi, in dai na fuskanci yana harkar shaye-shaye, to wallahi rabuwa nake da shi.
To ka yi haƙuri don Allah.
Kin fa
Ka yi haƙuri.
Na haƙura.
Bari in samu in kira Hafsa in gaya mata. Haka kawai kana rayuwarka wasu sun zuba maka na mujiya, munafukan banza. Gwara in gaya mata ita ma ta yi taka tsantsan, ba haka ba yanzu sai a samu wani ya je ya kira Abubakar shi ma ya kitsa mishi wannan munafurci.
Me wannan?
Banka mana.
Ban gane kuɗi na ba ne. Ke bari in gaya miki, ki rena mu hankali. Na fi ki rena hankali. Saboda tsabar ki rena mu hankali za ki bani wani 200. Da Allah malama ki bani kuɗi na tafi.
Kai malam, na rantse da Allah ban ki in kwaɓe mu duk a nan gurin ba in ka ce za ka raina min hankali.
Ke, bari in ga miki ji. Na bi ki bariki wallahi. Ka ki rena mu hankali. Ba wani dare da jemage bai gani ba. Saboda ki rena mu hankali zaki ɗauko wani.
Wai kai dama ashe ma jemage ne ma ɗan wahala nake ɓata lokaci na nake magana da kai. Kin ga Hafsa, wai ashe ma jemage ne.
Ya haƙuri, jemage.
Ke, bari in ga miki ji. Ke kwalta ce, to ni Titi Road ne wallahi. Duk wata kwalta ke gani ni ne babanta. In ke kwalta ce, to ni Titi Road ne wallahi. Dan haka ki bani kuɗi an tafi.
Kai da Allah malam, in zaka karɓa kawai ka karɓa.
Allah ba zan karɓa ba.
Cika min jaka.
Ki rena mu hankali mana. Ya zan ɗauko ki in zaka ke.
Zan ma rashin mutunci in baka cika min jaka ba, na rantse da Allah cika min jaka.
Bala bala ba gafara da Allah na tafi.
Kai ɗin banza.
Malam, lafiya, me ya faru?
Wai wannan in rena hankalin ce. In doke ta don in ya wuce garin nan da ita. Wani ɗauki wani 200 da maza ta rena mu hankali.
Malam, lafiya?
Wai saboda yarin ta rena mu hankali. Sai na gama zagaye garin nan kaf da ita, za ta ɗauko wani 200 ta bani saboda ta rena mu hankali.
Kaga shikenan, nawa ne kuɗin naka?
5,000 ne.
Abokina, tura mai kuɗin nan.
Ngo.
Yanzu sa akan nan baka tura maka.
Lafiya.
Shi ofe ne.
Kayana ne wannan fa.
Ba ga kayanki a jikinki ba.
Ke da Allah ba shi ba. Masoyina kenan.
Oho, to ina yini? Ina yini?
Ina wuni masoyi.
Yawa na gaishe.
Ka gani? To Allah ya tsare.
Amma.
Tabbas idan akwai wacce zan zarga, ba zai wuce Aliya ba ce. Kwata-kwata ban kawo ta arena ba. Tabbas ba zai wuce Aliya ba.
Maganan gaskiya, Sumayya ce ta yi wannan asirin. Saboda ta ce babu yadda za a yi kai mata wannan abin ta barka haka.
Amma kin tabbata da wannan magana da ke gaya min?
A'a, tare da ni fa aka je gurin bokan da ya wannan asirin. Idan ma kana so zan iya raka ka wajensa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya isa tsakanina da ke, Sumayya.
Sumayya dai bata kyauta ba.
Kuma wallahi ba zan bata ta ci nasara ba.
Gaskiya.
Idris, ina ganin tabbas ana amfani da aljanu ko kuma sihiri don haifar da wata matsala. Tunda har an gano akwai tabbacin hakan, to zan baka addu'o'i. Insha Allah za ka yi amfani da su da ganyen magarya, domin ita makaru ce ga dukkan wani sihiri ko sammu.
To, na gode kawu. Amma ina ganin da kai wa su Fauza magana da kanka, saboda in na kira ma ba ta ɗaga min waya. Gashi na je ta ƙi fitowa.
Babu damuwa. Gobe ka zo ka ɗauke ni mu je, zan musu magana da kaina insha Allah.
To, na gode sosai kawu. Na gode sosai. Kawu, ga wannan a ɗan sha ruwa.
Har da wata hidima kuma? To Allah ya maka albarka. Allah ya ma albarka.
Amin, amin kawu.
Masha Allah. Duk zato da kuke ganinsa, addini ya koya mana cewa ya zama alheri, ko da mummuna ne. Domin irin wannan abin da kuke gani, har ya kai ku ga ki riƙa zargin mijinki da shi ne yake salwantar da jininsa wanda yake na haƙiƙar 'ya'yansa ne. Wannan ba daidai ba ne.
Abin ne da ɗaure kai malam. Amma mun yi kuskure, a yi haƙuri.
Ita wannan yarinyar dama ba mutuniyar kirki ba ce. Kuma sihirin da suka aiwatar dole ya kasance, saboda dama ba sa neman tsarin Ubangiji. Domin ba su da wani aiki in ban da kallon fina-finan Turawan Yamma. To ya za a yi sihiri ba zai tasiri a kansu ba? To kin ji ba? Ba wai ca aka yi kallon talabijin haramun ba ne. A'a, abin da ake nufi, akwai abubuwa na alkhairi da ake kawo a cikin talabijin. Su sai ku ɗauka ku kalla. Wanda yake ba na daidai ba ne, ya saɓa wa addininmu da koyarwar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ku watsar da shi. Ina fata kin fahimta.
Wannan gaskiya ne.
Kin san abin da nake so da ke? Yau ɗin nan ta shirya ta koma gidan mijinta.
To shi kenan.
Insha Allahu yau za ta koma.
To, karin ji dai wata magana ta daban kuma.
Akwai dalili matata, akwai dalili. Akwai dalili matata.
Idan na gama baki wannan labarin, sai in ƙara downloading ɗin wani sabon littafin, ci gaba da baki labari na nishaɗantar da ke ko?
Shikenan.
Yanzu bari in ƙara sa miki wannan.
Ta.
A daidai na muka tsaya ma nan wajen Barde ko? Da Barde fito. To, Barde murmushi yayin da Salima ta zo gabansa, ita ma tana murmushi. Amma ga mamakin Barde sai ya ga murmushin Salima ya koma kuka har da hawaye. Hankalinsa ya tashi, ya kalli Salima. Me yake faruwa ne kin fito da fara amma yanzu kina kuka? Me hakan yake nufi? Salima ta share hawaye ta kalle shi. Kai haƙuri Barde, na ɓoye maka wata gaskiya da bai kamata in ɓoye maka ba. Barde ya ce, wace gaskiya kenan? Salima ta yi ajiyar numfashi sannan ta ɗaga kai ta kalli Barde cikin ido. Yau za ka mutu Barde. Barde ya zare idanu cikin razana ya kalli Salima. Farin ciki na. Lafiya kuwa?
Cikina.
Cikinki?
Cikina.
Sannu. Sannu. Bari in kira doctor.
Kai sauri ka kira likita, cikina. Wayyo Allah marata.
Sannu.
Yo Allah.
Hello? Doctor, kana asibiti ne? Hello? Doctor, ake ciki? Masha Allah, masha Allah, alhamdulillah. Doctor, ta sauka lafiya? Ah, masha Allah, alhamdulillah, alhamdulillah. Kai. Alhamdulillah, alhamdulillah. Allah na gode ma, Allah na gode ma. Hello? Hello, GM? An sallame ni.